Lafiya da ilimi. Kaga idan duk wanda ya baka wannan, ya baka rayuwa mai kyau. To kaga wayannan 'yan tagwayen, alhamdulillah, mu a Kano har wasu ma sun zo suna cin albarkacin mu, saboda mu a Kano ba ma kyashi. Gwamnan mu mai albarka ne, mai son kowa ne. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah ya rabu.
Farar hula.
Mai girma shugaban karamar hukumar Wudil, yau ɗin nan shekara guda cif da kama aikin Injiniya Abba Kabir Yusuf. Kina da wani sako ne?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Sunana Bilkisu Yakubu Inda, chairperson Wudil Local Government. Ni ko nake da sako. Ya in ban faɗi sako na ba, waye zai faɗi sakonsa? So alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Ina amfani da wannan dama in yi wa gaba ta fara kowa ma na jihar Kano murna da cika shekara ɗaya akan karagar mulki na His Excellency Abba Kabir Yusuf da his loyal deputy, Comrade Aminu Abdulsalam, kwamishinan ƙananan hukumomin mai albarka. Ina wa kowa fatan alkhairi, domin alkhairi ne ya zo mana Kano. A wannan iya shekara ɗayan da ya yi aiki ya fi na shekara 8 ɗin da aka yi a baya. Muna godiya da Allah da ya kawo mana mai tausayinmu, mai ƙaunarmu, mai son ci gabanmu a cikin jihar Kano, wanda ko da yaushe muryarmu ita ce abin sauraronsa, ba abin da kunnensa yake saurara irin muryar talakawan shi. Kuma idan ya ji ya saurara kuma ya mana aikin alkhairi. A shekara ɗaya nan mun ga ayyukan alkhairi wanda a baya ba mu gansu ba. Kamar yadda nake faɗa a interview ɗin da aka yi da ni yanzu, idan na fara zayyano maka aikin alkhairin da mai girma His Excellency Abba Kabir Yusuf ya yi a Kano, sai mu kwana, kai ka gaji da zama, ni ma an gaji da magana, saboda abun ya kai ga takwarorinmu na other states ma suna mana son barka. Idan mutumin da zai kira ka yi maka son barka, to ya san kana cikin alkhairi, kana cikin albarka. Mutane da dama suna yawan kira na wai ko Kano za su dawo ne. Na ce ai mu Kano mu muna buƙatar ku zo, mu ba ma kore kowa. Duk wanda ya zo ko ba ɗan Kano, mai girma His Excellency da deputy ɗinsa suna buƙatar su. Mu in Allah ya yarda muna cikin albarka, kuma wannan albarka mu a Kano yanzu muka fara ganin ta, shekara fa ɗaya kenan fa.
Amma Hajiya Bilkisu, ko kina ganin duk da irin wannan jawabi da yake, ba ki ga wani ɗan tsegunguma suke faruwa ba, wane ne sarki, ba wane ba ne sarki, wane ne sarki?
Duk wannan da ikon Allah, saboda Allah muka ce komai ya zo ƙarshe. Domin shi Ubangiji shi yake ba da mulki ga wanda ya so kuma a lokacin da yake so. So mu mun riga mun san wannan abu ya riga ya wuce. Sarkinmu yana kan kujerarsa da ikon Allah. Kuma mu burinmu a kullum a Kwankwasiya zaman lafiya muke nema. Sai sa muke zaune muke neman kaga tun da aka fara wannan ai kaga ba a faɗa ba. Ba wani ɗan Kwankwasiya da aka ce ya ɗauko makami yayi duka. Kullum Kano tana cikin kwanciyar hankali, kuma shi sarki yana zaune yana aikin sa na albarka. So alhamdulillah, alhamdulillah, kowa ya zauna lafiya, Kano ta zauna lafiya, kuma muna celebrating shekara ɗaya na mai girma gwamnan Kano mai albarka. Kaga hankalin mu na a kwance yake.
Wani aiki ne fi burge ki na Injiniya Abba Kabir Yusuf, ƙwaya ɗaya wanda fi kowanne burge ki?
To ai ni in ka ce in ka gaya min wannan, ka sa ni a kwana.
Eh, wanda fi kowanne burge ki.
Gaskiya yayi aiki, yayi ayyukan da ni sai dai ka ce min guda 30 ko 20 gaskiya, saboda akwai wanda suke gogayya da juna, ba zan iya gaya maka wannan ɗaya, saboda idan na ce zan gaya maka ɗaya na yi deceiving kaina, kuma ni ba fiye so in deceiving kaina ba. In aka ce in yi bayani, in yi bayanin abin da yake shine zarihi.
Yanzu babu ƙwaya ɗaya.
To ka gani, bari in maka magana, bari in haɗa maka tagwaye guda biyu.
Eh, wato tagwaye.
Kaga tagwaye ne, zaba tagwaye ko a cikin mahaifa ma ana abin nan ɗinsu, ka gane? So bari in ce maka lafiya da ilimi. Lafiya da ilimi. Kaga idan duk wanda ya baka wannan, ya baka rayuwa mai kyau. To kaga wayannan 'yan tagwayen, alhamdulillah, mu a Kano har wasu ma sun zo suna cin albarkacin mu, saboda mu a Kano ba ma kyashi. Gwamnan mu mai albarka ne, mai son kowa ne. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah ya rabu.
Farar hula.